A wannan lokaci ana fuskantar ko ana barazanar dawowar rikicin daba. A baya mun yi shirye-shirye wanda aka fara ɗaukar mataki, abubuwa sun lafa. Kuma wannan rikicin daba mafi yawanci waɗanda suka faru a kwanan nan suna faruwa ne a tsakanin kasuwanni, wato tsakanin kasuwannin da suka haɗa da mayanka ta Abbatuwa da ƙofar wato Wambai da kuma inda ya shafi Kwari da makamantansu. Me kake tunani ya kamata al'umma su ɗauki mataki wajen daƙile wannan abu da ya dawo?
To, na farko dai kullum ina faɗa, laifi ne na ita gwamnati da ta bar mutane kara zube har suke yin abin da suka ga dama. Ba dalilin da shi ɗan adam za a bar shi ya zauna ya yi abin da ya ga dama. Duk sanda ka rabu da mutum, baka san rayuwarsa ba, baka san me yake ba, ba wani tallafi da kake bashi, to sai ya zamana duk abin da ya ga dama shi ma in ya tashi sai ya yi. Amma duk wata al'umma, ko in ce duk wata alƙarya ko society da aka gina ta tare da kowa da kowa a ciki, ba wanda zai so ta lalace. Amma an bar mutane sakaka, ana kuma ta yin abu suna kallo, to shi yasa duk sanda wannan ɓacin ran ya zo musu, to komai in suka fito sai su yi don su lalata komai. Ma'ana misali da nake so in bayar a nan shine kamar ka tashi sai da hannun jari ne, ka ce kowa ya zo ya siya. Misali, mu ɗauki kamar wutar lantarki. Sai ka tashi gwamnati sai ta ce za ta sai da ita. To da mai ₦10, da mai ₦100, da mai 1,000, da mai miliyan, duk sai ka ce kowa yana da damar ya zo ya siya, baka ware wasu mutane ka ce sai su ne za su iya yi ba. Saboda haka da mai sai da rake da mai sai da yalo, duk in suka zo suka sai wannan hannun jarin, sun san cewa in wata ya mutu suna da wani dividend da za su karɓa. Ina tabbatar maka ba wanda ya isa ya ja wannan wutar suna kallo su ƙyale shi, saboda me? Suna da kuɗi a ciki. To haka is the same thing wannan matasan da kake gani, investing ake a kansu, a nuna musu suna da daraja, suna da mutunci, kuma ga abin yi, ku zo ku yi. Ina tabbatar maka duk mai abin yi ba zai wannan abin ba.
Wane mataki ya kamata mutane su ɗauka idan aka fara rikici? Kusan kwana 3 aka shafe kasuwanni suka kasance kamar a rufe.
To ai shine nake gaya maka, su dai mutanen nan sun san su waye ai wannan mutanen ƴan daban, sun san su. Duk unguwar da ka je, ƴan unguwar sun san su waye ƴan daban. Daga unguwanni suke fitowa, ai ba daga wani gari suka zo ba. Zaka ji da ana laƙabi a ce ƴan unguwa kaza ne, ƴan unguwa kaza ne, da ƴan unguwa kaza ake rigima. To ƴan unguwar da suke zaune a unguwa ai sun san su. Sannan mutanen unguwar sun san akwai ɗan wane ma, akwai ɗan wane, akwai ɗan wane. Kuma sun san meye dalili da ya zama haka. Saboda haka in level ne wanda mutanen unguwa za su haɗu su yi maganin abin, sai su haɗu su yi. Idan kuma abu ne da gwamnati ya kamata ta yi, wanda kullum ni na fi danganta laifin a gare ta. Ka fahimce ni ai? Ya kamata a sanar da gwamnati ta zo ta ɗauki mataki. Amma abin ba kai kaɗai yake shafa ko ni ba, a'a, baƙon ma da ya shigo garin sai ya shafe shi. Sanda wanda zai taho kuma daga wani garin ma ya zo yi sana'ar, ba zai zo ba. Ya zo yi kasuwanci ba zai zo ba, saboda ya san ba zaman lafiya, anytime za a iya zuwa a far masa. Ko da an far ba a samu komai, tunda yanzu an samu hanyoyi na zamani na bankuna da ake saka kuɗi, ai kaga za a iya taɓa lafiyarsa.
An kashe mutane da yawa a irin waɗannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
An raunata wasu.
Gaskiya ne.
Akwai jami'in ɗan sandan da ake tunani ma ya rasa ransa a sanadin wannan rikici.
Haka yake. Haka yake. To ai shi ne da nake gaya maka, mutane su tashi su yi wa kansu magani da kansu. Duk wannan yaran da ka gani, na gaya maka akwai dalilin da suka zama haka. To mutane ba su iya maganin dalilin ba, to ya kamata mutane su tashi su yi abin, su yi wa tufka hanci su kuma.
To ta yaya za su yi wa tufka hanci?
A gashi ana ta kwamitoci a unguwanni. Unguwanni da yawa ai ba a yin wannan ɗin. Akwai unguwa yanzu in gaya ma 10 da su ba za a musu wannan shegantakar ba, saboda sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka. Amma wanda suka zauna sakaka suna kallo, yaro ya je iyo abin da ba daidai ba, ya shigo gidansa a bashi mafaka ya ɓuya. Ai kaga dai ga wanda suka ɗaure mai gindi. Kamar yadda na faɗa maka, shi maganar ta gwamnati sai an bi abin daga tushe. Me yasa ma aka zama haka? Shine kullum na tashi nake gaya maka cewar na farko broken home ne. Uba ne da uwa suna aure suka rabu. Ya ɗau ƴaƴan ya bar wa matar, i tafiyarsa. Sun fi ƙarfinta.
Ba za ta iya ci da su ba, ba ta iya riƙe su ba. Haka suka tayi sakaka. Ba ka taimakon mutum, me za ka gaya mari? Ba zai ji magana ka ba. Saboda haka suka fi ƙarfin iyayensu mata, suka fito suka addaba jama'a. To kaga in ni gwamnati ne ni, kaga wannan uban na kama shi na tsare shi, ba zai fito ba, saboda shi ya kawo wannan rikicin. Kullum na faɗa, duk gidan da ka je ka leƙa a jihar Kano nan, sai ka ga mace an sake ta, an bata da 'ya'ya tana wahala. Wannan shine ummul aba'isan masifar da muka samu kanmu, saboda auren kansa ba daidai ake yin sa ba. Mutum ne bai kamata a bashi auren ba ma sai a bashi, ya je ya haifo yara, ya gudu ya bar su, su tashi su ta yawo a kwararo, ya bar uwarsu da wahala. Kai kanka uban da ka ba da yarka an ɗora ma wahala, ka ba da yarka ita kaɗai, sun dawo su huɗu. To kai ba za ma ka huta ba, kai ta yarka, kai ta jikoki. Shi kuma ije can a sake bashi wata ya aura, saboda an raina auren, an maida auren kamar wani gyaɗa, sayan gyaɗa. In ka tafi ka je ka kalli ƙasashen duniya, ba wanda ya sai aure ya saki matar yanzu, babu, saboda suna da dokoki na yin auren kansa. Saboda haka duk taɓarɓarewa aure ce ta kawo mana wannan abun wallahi.
To a yanzu idan aka fito ana rikicin daba, kawai mutane sai su kulle shagunan su su tafi kenan?
A to ya za su yi? Tunda wani ne zai zo, Alhaji, ya cutar da kai, wani ne zai cutar da kai. Saboda haka ka kulle shagon ka ka gudu. In suka raina ma gurin, sai su ɓalla ma shagon su ɗebe ma kaya. Wanda kuma ba su da tsoro, su ma sun sai gorori sun ajiye. Inda in suka to su ma suka ganka da gora, ba za su zo wajen ka ba. Haka ya kamata mutane su yi, kowa ya sami gorar sa ya ajiye. In suka to suka ganka da gora, ya je can su karata, tunda faɗan a junansu ma suke yi ai. Wasu ne kuma ma daban ai suke towa, su kuma masu yin wannan satar ma. Akwai su su kuma daban in an tada hayaniyar.
Ba masu faɗa aka fara faɗa kuma sai wasu.
Eh, ai faɗan na unguwa ce da unguwa. To akwai kuma ɓarayi, su kuma da an fara faɗan, su kuma sai su danno su taking advantage na faɗan, sai su fara yi mutane sata. To kaga wannan bai kamata a ƙyale su ba.
Me ya kamata yi?
Sai ka ɗau mataki. Gashi na gaya ma, ka samu gora ka kai ma ka aji. Ya to da wuka, kai gora ka fi ƙarfin sa. In ya ganka ma da gora ka, ba zai zo kusa da kai ba, sai ya canye tafi wani gurin. Shi ne kawai abin da za a yi, saboda mutane ne suka zauna sakaka, na gaya ma, an ƙyale su, ba su da wani investment a cikin society. Saboda haka ba sa tsoron society ya lalace. Amma in kana da investment a society, ina tabbatar maka ba ka so ta lalace ba, ba za ka so ta lalace ba. To an ƙyale su, an ƙi a taimake su, an ƙi a ji meye koken su, da an ƙi. Sai in siyasa ta zo a yi amfani da su, in siyasa ta wuce kuma a watsar da su. To mu ina tabbatar maka, idan Allah ya ba mu dama, duk wannan abin mun san yadda za mu yi maganin sa, kuma sai ya zama tarihi. Amma sata ansa ce ba za mu bayar a rediyo ba, don kawai wani ɗan siyasa ya ɗauka ya ce zai yi. Mu dai mun san yadda za mu yi maganin wannan abin, sai ya zama tarihi a jihar Kano, albarka Annabi.